Silar rushewar rayuwata. Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Rahinatu tashi ta yi kamar da gasken an mata wani abun. Haka ta shiga toilet ɗin ta wanke jinin da ta zuba ma jikinta. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba na cetonta da Rahinatu ta yi. Haka ta fito kamar ta yi wankan da gasa jikinta. Ta zo ta kwanta. Dama Alhaji Bashir na ganin ta shiga toilet ya fice. Washe gari ko da Rahinatu ta tashi, ta sauya tafiyarta da kanta, don kan Hajiya Bilkisu ta fahimci wani abun. Nuraim zaune yake, abubuwa 10 da 20 sun sha mishi kai. Gashi kwanan nan ba shi da wani isasshen lokaci da zai fara bincike akan Nafisa. Don shi dai duk rijiyar da ya yi mata ya ga babu wani abu da take aikatawa. Shi yasa zai maida hankalin shi ga binciken iyayen Momi. Yana nan zaune sai gashi Jabir ya shigo. Shi ma haɗaɗɗen guy ne don ba laifi. Yana shigowa ya bashi hannu suka gaisa. Waje Jabir ya samu ya zauna yana faɗin, "Wai man, me yake damun ka kwana biyu ne? Na ga duk ka sauya, kullum cikin busy kake." Dogon numfashi Nuraim ya ja yana faɗin, "Jabir, abubuwa ne da dama suka sha kaina. Shi yasa nake son na nemi taimakonka akan wani aikin." Ajiyar zuciya Jabir yayi yana faɗin, "Faɗa min, insha Allah zan taimaka maka." Nan Nuraim ya zauna ya faɗa ma Jabir tarihin Momi da yadda yake son ya taya shi nemo iyayenta. Da kuma son su tsaida auren da Dada take son yi ma Abdulrahim, don ta kafe lallai sai ya auri Sabrin. Ga kuma ya gano yarinyar da Nuraim yake mafarki a kanta, ya ce ko da zai rasa rayuwarsa sai ya nemo ta. Jabir na gama jin labarin da Nuraim ya faɗa mishi ya ce, "Amma man, ta ya za ka iya gano yarinyar da a mafarki kaɗai ka santa, bayan baka taɓa ganinta ba? Don duk waɗannan da ka faɗa mai sauƙi ne. Za mu yi bakin ƙoƙarinmu don ganin mun tsaida auren Abdulrahim da Sabrin." Kallon shi Nuraim ya yi yana faɗin, "Jabir, gano ta ba zai min wuya ba, don tabbas ina ji tana kusa da ni. Ba ta yi nisa ba. Ni kaɗai na san haɗarin da yarinyar take fuskanta a cikin mafarki. Yanzu dai abin da ya kamata mu maida hankali ga kingin bincikenmu. Ni ina ga zan fara bincike akan Nafisa. Don kai idan ka yi za ta iya gano ka. Kuma dole ne ka ƙara sa mata ido a lamuranta." Ɓangaren Abba, tsawon kwanaki 2 a asibiti babu abin da ya sauya na daga halin da yake ciki. Don Mama ta ce a fasa zuwa Indiya, don shawarar Anty Amarya da ta ce su yi na gidan kawai, kar su biye wa na asibiti. Suna nan zaune likita ya sallame su, don ya ce ciwon Abba baya buƙatar asibiti, na gida ne. Haka suka tattaro suka dawo gida. Ko da suka dawo, Zulfa'u da Suhaila babu wanda ya bi ta kansu. Kowa yana can yana baɗalar shi. Mama ma ɗawainiyar da ta yi da shi kwana biyu ta fara gajiya. Anty Amarya kuwa dama bata wani cika ɗawainiya da shi ba. Zaune suke da Mama da Anty Amarya. Anty Amarya ce ta kalli Mama tana faɗin, "Wai ni kam Safara'u, ba ki tunanin mu ƙyale Alhaji kawai? Don muka biye ma neman magani sai kuɗaɗen da ya ijiye sun ƙare kaf. Zannuwan da muke ɗaurawa su ma mu sayar. Dukkan wani abu da muke taƙama da shi sai ya ƙare. Ina ganin abin da ya dace kawai mu bar shi har lokacin shi ya yi. Idan kuma bai mutu ba, mu da kanmu mu ida ƙarasa shi." Anty Amarya ta faɗa tana kafa Mama da idanu don jin ta bakinta. Dogon numfashi Mama ta ja tana faɗin, "Zainab, ban ƙi ta taki ba. Don ko ni kaina ɗawainiyar da na yi da Alhaji kwana biyu na gaji. Kuma dama ina da wani buri a kan Alhaji. Shi ya sa kika ga har na amince da shawararki a kan ƙin tafiya da shi Indiya. Sai dai maganar mu kashe Alhaji bai ma taso ba. Kawai mu ƙyale shi. Na san ba zai kai labari ba." Iska Anty Amarya ta furzar tana faɗin, "Kin kau yi tunani mai kyau. Amma abin da nake so na ƙara faɗa maki, ki sake tunani. Ko dai mu haɗa kai mu kashe Alhaji, ko kuma mu ɓatar da shi gabaki ɗaya. Hakan ne zai ba mu damar cin dukiyar Alhaji cikin sauƙi.
Numfasawa Mama ta ƙara yi tana faɗin, "Zainab, in dai zan ci dukiyar Alhaji, to ba zan yi da na sanin kashe sa ba. Amma da mu ɓatar da shi, ina ganin gara mu kashe sa kawai." Nan Anty Amarya ta yi na'am da zancen Mama. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har tsawon sati guda. Amma babu abin da ya sauya na daga samun sauƙin Abba. Don idan ka gan shi, ba za ka taɓa cewa Abba ba ne. Da shi da gawa ba su da bambanci. Bambancinsu kawai shi akwai rai a tare da shi. Babu abin da Mama ke yi wa Abba, don tun da suka yi shawarar kashe shi, ta fidda hannunta daga lamarin Abba. Komai sai dai mai gadi ya yi mishi. A haka Sadiq ya ji labarin abin da ya samu Abba. Ya yi kuka kamar marar misaltuwa na ganin zai rasa Abba wanda shi kaɗai ya rage masa, wanda yake kalla ya ji sanyi. Duk da babu abin da Abba ke tsinana masa. Haka ya shiryo zuwa duba Abba. Sai dai ko da ya zo ya ga yanayin da mahaifinsa yake, ya ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali. Dole ya sa ya kwana nan gurin Abba, ganin tun da ya zo bai ga kowa na gidan ba. Ga ɗakin Abba duk ya yi gaje-gaje. Da ka shigo za ka ji wani irin wari da zarni. Sadiq shi ne ya gyara ɗakin ya wanke wa Abba jikin shi, don rabon da ya ga ruwa tun kafin su dawo daga asibiti. Komai na ɗakin sai da ya yi mashi fes, sannan kuɗin da yake ƙaruwa da su, wanda yake yin garuwa, su ne ya ɗauka ciki ya damo wa Abba fura. Yana kawo mishi ya ɗago kanshi ya dinga bashi. Duk yawan furan nan sai da Abba ya shanye ta tas. Dama rabon cikin shi da abinci tun jiya. Kallon shi Sadiq ya yi, yana tunanin wai yau Abba shine a kwance babu abin da yake iyawa. Bai san sadda hawayen tausayin kanshi da Abba ya zubo masa ba. A mamakinsa, sai ya ga hawaye na bin kuncin Abba shi ma. Haka Sadiq ya zauna tsawon kwana 2 wajen Abba. Babu su Mama, babu labarinsu. Haka yake zuwa school, idan ya dawo ya tafi garuwa. Da kuɗin ne yake samu ya siya musu abin da za su ci. Sai da ya yi kusan kwana 5 sannan su Mama da Anty Amarya suka dawo. Ko da suka dawo, sai da suka kwana 2 ba su leƙa Abba ba. Cikin na ukun ne Mama ta shigo. Tana shigowa ta dinga tattoshe hanci har da kakarin amai. Ɗago idonta ta yi tana kallon Sadiq ta ce, "Kai, duk abin da kuke yi kai da mahaifinka, mun baka nan da kwana 2 ka tattara kai da mahaifinka, ku bar gidan nan gabaki ɗaya. Sannan garin nan ma ka bar shi. Don wannan ne gatan da zan iya maka." Tana gama faɗa ta yi ficewarta. Da kallo Sadiq ya bi ta yana girgiza kansa, yana tunanin baƙin hali irin na su Mama. Da safe, Sadiq ya samu kango a nan bayan gidansu ya tattara kayan shi da na Abba ya maida can. Da taimakon abokan shi aka ɗauko Abba suka dawo cikin kangon. Haka suke rayuwa cikin kangon nan, wanda ko da yaushe suna cikin zulumin rayuwarsu. Sadiq ya yi kuka marar adadi. Ya ji ya tsani su Maman, wanda duk su ne sanadin rushewar rayuwarsu. Sai daga baya yake jin su Mama sun bar ƙasar ma gabaki ɗaya, sun koma London da zama. Rahinatu, tsawon sati 2 kenan tunda Alhaji Bashir ya neme ta, kullum sai ya zo mata yana buƙatar ta. Sai dai wani abin mamaki, duk lokacin da ya zo zai kusance ta, sai bacci ya kwashe shi. Kuma idan ya farka zai ga kamar ya kusanci Rahinatu ne. Tun abin na ba ma Rahinatu tsoro har ya kai ga ya bar bata, don ta san aikin Raihana ne, shi ya sa hankalinta ya bar tashi. Sabrin ce ta yi sallama ta shigo. Tunda ta shigo ta kafa Rahinatu da idanu, tana ta saƙa abubuwa da dama a kanta. Murmushi ta sakar ma Rahinatu tana faɗin, "Oh ni Sabrin, har yanzu fushi kike da ni akan faɗan da muka yi? Haba Rahinatu, ya kamata a ce kin ɗan dinga sassauta zuciyarki. Ke kullum cikin gaba kike da mutum? Ni fa tunda nake, wallahi babu macen da na taɓa so kamar ki. Shi yasa har kika ga ina ta Liƙe miki. Sheƙeƙe Rahinatu ta kalli Sabrin tana faɗin, Sabrin, don Allah idan kin ga dama kar ki liƙe min. Ki bar ni daga yau. Na riga na faɗa miki, ba ni ba ke, tun ran da kika ja ubanki ya ɗora min ayyukan gidan nan a kaina. Tun daga lokacin na ci alwashin ko kallo na kika ƙara yi sai na shaƙi maƙogwaronki wallahi. Ta ƙarashe zancen da banka ma Sabrin harara. Sabrin kuwa wani takaici ne ya turnuƙe ta. Ƙwayarta ta motsa. Kun san 'yan shaye-shaye da saurin fushi. Wata ashariya ta jajalo ta ɗirka ma Rahinatu. Tana faɗin, ke, zan farka miki 'yan ciki yanzun nan na siyar da su, don uwarki. Duk girma na baki gani ba, ni ba komai ba ne. Na kira a siye ki a bani kuɗinki yanzun nan. Kafin ta idasa Rahinatu ta bugar mata baki tana faɗin, duk iskancinki ki yi, amma kar ki sake zagar min mahaifiya. Banza karya. Kuma idan kika siyar da ni ubanki kika yi wa asara. Domin ta wajena ne yake samun natsuwa, ta wajen uwarki bai samu. Shegiya 'yar shaye-shaye kawai. Bugu ta zo kawo ma Rahinatu ta kauce. Nan Rahinatu ta kama ta ta yi mata shegen duka. Don duk girman Sabrin babu abin da take iyawa. Duk ƙwaya ta riga da ta ƙarar da ƙarfin. Sai da Rahinatu ta yi ma Sabrin lilis, sannan ta jawo ta kamar wata tsumma ta jefar da ita. Da ƙyar Sabrin ta samu ta lallaɓa ta nufi side ɗin Hajiya Bilkisu. Tana shiga ta zauna tana cizon yatsa. Hajiya Bilkisu na shigowa ta samu Sabrin fuska duk ta kumbure. Da sauri ta ƙaraso tana faɗin, Sabrin lafiya? Na ga fuskar ki a kumbure. Wani mungun ashariya Sabrin ta sake lailayowa sannan ta faɗa ma Hajiya Bilkisu abin da ya faru tsakaninta da Rahinatu. Ran Hajiya Bilkisu idan ya yi dubu ya ɓace. Kallon Sabrin ta yi tana cewa, ke Sabrin, daɗina da ke rashin hankali. Wallahi ke duk abin da ƙwayarki ta faɗa miki shi kike yi. Yanzu gashi kin lalata mana shiri. Yanzu abin da ya kamata, tunda na ga ta lalama ba ta yiwuwa, koya mata shaye-shayen, mu samu mu dinga zuba mata kayan maye cikin lemu. Da haka suka aje shawara duk lokacin da Hajiya Bilkisu za ta yi kunun aya ko zoɓo, sai su samu su cika ma Rahinatu ƙwaya a ciki. Ita kuma Rahinatu da shegiyar ƙwaƙwa, sai ta sha ko me Hajiya Bilkisu ta kawo mata. Da ta sha za ta dinga yin bacci, da ta tashi sai ta ji dukkan wani damuwanta sai ta ji ta yaye. Haka za ta ji duk lokacin da bata sha zoɓon Hajiya Bilkisu ba, wata damuwa ta lulluɓe ta, kanta ya yi ta juyawa. Shi ya sa wani lokacin da kanta za ta nemi Hajiya Bilkisu ta bata. Raihana, yau tun da na tashi nake jin wani sabon yanayi a tattare da ni. Ga wani irin kwaɗayin jini da nake ji. Ji nake ba ni da wani abu wanda nake son sha idan ban da jini. Kwanciya na yi, na ji duk kwanciyar bata min daɗi ba. Gajiya na yi da kwanciyar, na fito don na samu ko da jinin tsuntsu ne na sha, ko na ji sassauci. Ina fitowa na ci gaba da zagaye harabar gidan, ina cikin zagayawa ne sai ga wani baƙin tsuntsu ya faɗo. Yana faɗowa yadda ka san wata mayunwaciyar zakanya, haka na kafa ma tsuntsun nan baki na zuƙe jinin shi. Ina gama sha na ji wani kwanciyar hankali ya ziyarce ni. Duk da ban samu gamsuwa da wannan ba. Juyowar da zan yi, na ga wani ɗan matashin yaro ya kafa wajen da na yadda tsuntsun nan. Ga sawun huda a daidai wuyan shi. Zaro ido waje hankali na yayi matuƙar tashi ganin tsuntsun nan ne ya koma yaron. Ja da baya na dinga yi hankalina a matuƙar tashi. Da ƙyar na samu na iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon yaron nake yadda na ga yana ta kakarin mutuwa. Tun yana shure-shure har ya kai ga ya daina. Rai ya yi halinsa. Zuwa na yi na duƙa a gaban gawar na fashe da kuka mai cin rai. Ji na yi gabaki ɗayan duniyar ta tsaya min. Duk da kisa ba baƙon abu ba ne a wurina.
Wannan shine wanda ya fi tsaya min a rai. Ganin ƙaramin yaro ne na kashe. Na ji na ƙara tsanar kaina da rayuwata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.